Bismillahir Rahmanir Rahim. Baki shi ke yanka wuya. Kashi na 8. Yana gama faɗar hakan ya gaba tare da jan dogon tsaki. Zara ta durƙushe a ƙasa tana kuka sosai. Sakin ya yi matuƙar ɗaga mata hankali don ta gama tsarawa kanta gyara zaman aurenta, gashi kuma ya datse igiyar. Ga baba ya ce kar ta je gidansu, ina za ta sanya kanta? Duk da a baya irin wannan ranar take mafarkin samu. A ce Basiru ya sake ta, sai dai kuma zuwa yanzu ta tabbatar da auren shine rufin asirinta. Duk da cin amanar ta yi, amma bakinta ne ya ja mata. Da ƙyar yaya Aisha ta lallaɓa ta, suka tare Napep suka wuce gidanta. Baba daga nan station kasuwa ya wuce wajen neman ƙwadago. Basiru ma shago ya wuce, abin da ransa ya matuƙar dagule. Ya kira abokinsa ya zo ya bashi labarin abin da ya faru. Shi ma ƙarfafa masa gwiwa ya akan gwara da ya sake ta ya huta, don bai ga amfanin ci gaba da zama da ita ba. Baba kuwa sai dare ya koma gida ya sanar da mama abin da ya faru. Ita ma faɗa ta yi sosai don bata goyi bayan Zara ba. Sai dai da baba ya sanar da ita Aisha ta kira shi akan Basiru ya saki Zara, shine hankalinta ya tashi. Dan hakan kamar tonon asirin su ne, kuma ta tabbatar zuwa yanzu Zara za ta shiga hankalinta. Ta ce cikin damuwa, "Malam, me zai hana ka kira yaron nan a bashi haƙuri ya mai da igiyar auren su, tunda saki ɗaya ne? Na tabbatar zai haƙura tunda yana ganin girman ka." "Ba zan kira sa ba don ina so a bar ta duniya ta koya mata hankali sosai, kuma ba zan tauye sa ba tunda Zara ta daɗe tana kunsa masa baƙin ciki. Ai baki shi ke yanka wuya. Kin ga ita duk ta baro wa kanta wannan masifar da take ciki, don haka a kanta zai ƙare wallahi." "Haba malam, hannunka baya ruɓewa fa ka yanke kayar. Kuma kin ga, ki rabu da ni da wannan zancen don babu abin da zan yi wallahi. Tashi ki kawo min abinci." Sanin halin baba ya sa ta miƙe ranta a ɓace, don ta san in dai ya faɗi magana to fa ya gama, ba zai sake sauyawa ba. Gidan Aisha. Allah ya sa mijinta ya yi tafiya, da yake ba mai zama ba ne. Nan Zara ta zauna har na tsawon kwana 2, wanda har ta fara dawowa hayyacinta. Duk da damuwar da take ciki na rashin aurenta. Gashi mijin Aisha jibi zai dawo, dole za ta nema wa kanta mafaka don ba zai yiwu ta ci gaba da zama a nan ba. Ɗaki ciki da falo ne. Sai dai duk inda ta yi lissafin zuwa bata samu ba, don duk 'yan uwansu ba wasu masu hali ba ne. Kowa rayuwa yake cikin rufin asirin Allah, ba wanda za ta je ta rakuɓu don za ta takura sa. Hakan ya sa ta kira yayanta Jamilu soja, ta roƙe sa akan ya kira baba ya ba shi haƙuri. Shi ma rufe ta da faɗa ya ce da yana gari wallahi babu abin da zai hana, ba zai zane ta ba. Don haka babu ruwansa, ta je duk inda za ta je, duniya ta ishe ta riga da wando. Tana yi masa magiya da kuka, haka ya kashe kiran yana bambami. Yaya Aisha ita ce kaɗai mai tausayinta sai mama. Nan mama ta zo ita ma ta mata faɗa sosai. Kana ta ce ta zauna gidan Aishan kafin ta shawo kan baba ta koma gida. Kayanta kuma mama ta ce a bar su don so take a lallaɓa Basiru ya mai da aurenta. Kuma ta san baba yana kiransa magana ta ƙare zai haƙura. Sai dai baban akwai kafiya da naci, sam ya ƙi ba da ƙofar da hakan zai faru. Yaya Aisha ta zauna a kusa da Zara wacce ta rabka tagumi tana tunanin mafita. Daga kai sai suka haɗa ido, sai ta kau da kai cike da damuwa don ta san maganar dawowar mijinta za ta yi mata. "Zara, haƙuri zaki da ƙaddarar da ta same ki. Insha Allah komai zai yi daidai. Yanzu ina ganin me zai hana ki koma gidanki ci gaba da zaman idda a can. Tunda musulunci ya yarda da haka, tunda kuɗin hayar ku bai ƙare ba, kila kafin lokaci sai kiga Allah ya sanya zuciyar Basiru ya mai da ke ɗakin ki, ko kuma baba ya sauko sai ki koma can gidanku." Shikenan sai na koma can ɗin. Allah ya sanya kar Basiru ya min wulaƙanci. Ba zai ma yi ba, wataƙila ba nan yake kwana ba. Ga 2000 ki riƙe a hannunki, ni ma na kuɗin jallin zoɓo da nake saidawa ne na baki. Kafin su ƙare zan zo na ƙara miki wani abu. Na gode yaya Aisha, Allah ya saka miki da alkhairi ya ƙara zumunci. Amin Zara, sai dai dan girman Allah ki kama kanki, ki shiga hankalinki. Kin ga dai abin da kika jawa kanki. Wannan ya ishe ki darasin rayuwa. Auren da kike wulakantawa sai gashi yanzu shine rufin asirinki. Duk da Basiru ya yaudare ki, amma kuma ya riƙe ki amana. Ke ce dai kika kasa danne zuciyarki. Don haka sai ki ƙara natsuwa sosai. Zara ta gyaɗa kai tare da gaskata maganar yaya Aisha. Kana ta miƙe jiki ba ƙwari ta sanya hijab suka fito. Aisha ta raka ta har bakin hanya, ta samu abin hawa ta wuce gidanta. Da fargaba ta shiga gidan saboda tunanin irin wulakancin da Basiru zai yi mata in ya dawo ya ganta a gidan. Sun mai Jidda duk suna tsakar gidan, suna ganin ta suka miƙe cike da farin ciki. Suna gazara gazara. Da marmashi ta bi su, ta isa ƙofar ɗakin ta buɗe daki.
Kana ta jiyo tana kallon su suka gaisa. Ganin yadda take ba walwala ya sa su shan jinin jikinsu. Ba su tambaye ta abin da ya faru da ita ba, dan Basiru ya shaida musu an ganta tana gidansu, sai dai bai sanar da su abin da ya faru ba. Ta shiga ɗaki ta cire hijab ta duba ta ga Basiru ya ɗauki jakar kayansa. Hakan ya tabbatar mata da ba a gidan yake kwana ba. Sai ta ji ɗan natsuwa, ta fito tsakar gidan ta tambaye su. Basiru baya kwana a nan ne? Eh, tun shekaran jiya yi wa baban Salma sallama cewar zai yi tafiya. Cewar mai Jidda. Zara ta ce oke, sai ta yi yunƙurin komawa ɗakin. Suka tsare ta da tambayar abin da ya same ta. Murmushin takaici ta tsaya ta ba su labarin abin da ya faru a taƙaice, sai dai bata ba su labarin sakin da Basiru ya mata ba. Nan suka jajanta mata da nuna alhininsu, kana maman Imran ta ce, dama Zara sai da na ce miki kar ki je amma kika dage, gashi akan 10,000 kin rusa mutuncinki, kuma gaskiya Dillaliya bata kyauta ba. To ya zan yi, kaddara ta riga fata. Ni ma wannan ya zame min izina da darasi. Insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Na kama kaina. Kin yi wa kanki farar dabara, Allah ya kyauta na gaba. Cewar mai Jidda. Zara ta amsa da amin, sai ta shiga ɗaki ta soma ƙoƙarin ɗaura abincin da za ta ci na rana. Zara tana ta zuba ido ko Basiru zai zo, sai dai har ta kwana biyu a gidan ba shi ba dalilinsa. Hakan ya yi mata daɗi, sai dai ta yi matuƙar natsuwa don ko tsakar gidan ba ta fita balle su yi fira. Haka za su leƙo su ce lafiya bata fito ba, sai dai ta murmushi ta ce ƙalau. Su ma da suka gabata shiga lamarin su sai suka rabu da ita. A hankali har aka ɗauki kusan sati 2, wanda a lokacin mama da Aisha sun zo mata tare da ɗan cefane suka sake yi mata faɗa akan ta natsu ta kuma kama mutuncinta. A nan ne take sanar da su tana so ta fara siyar da awara mai miya da yamma don ta riƙa samun abin da zai ɗebe mata kewa, sannan tana samun kuɗin kashewa don ta riƙa tallafawa kanta tunda su ma ba wadata suke da shi ba. Mama ta ji daɗin haka, ta ce hakan zai taimaka mata matuƙa. Da zarar baba ya sauko ya nemi Basiru sai ya mai da auren. Haka suka bar ta tare da kuɗi 1,000 da mama ta bata, wanda da shi ne ta siyo kayan haɗin awara ta yi ƙudurin farawa a washe gari. Da haka ta sanar da matan gidansu, ta sa yaran suka yi mata talla a maƙota da samarin waje. Cikin ikon Allah Zara ta soma sana'ar awara mai miya da yamma bayan sallar la'asar. Lamarin ya yi matuƙar amsuwa ga mutane, wanda ta samu almajiri mai amso kuɗin samari tana bashi awara yana kai masu. Mata da yara kuma suna shigowa siya. Cikin ƙanƙanin lokaci Zara ta soma samun manyan riba. Allah ya sa mata albarka sosai. Sai ta shiga tara kuɗin, in kuma sun taru ta soma sayan kayan kicin wanda ba ta da su. Ta ɗauki ƙudurin sauya kayan katakon da aka yi mata in za ta sake wani auren. Don zuwa yanzu ta gama cire rai Basiru zai maida ta. A hankali ta yi kumari, hasken ta ya fito sosai saboda tana cin guminta. Sannan ta cire duk wata damuwa ta maida hankali wajen sana'arta, wanda yanzu ta shafe kusan watanni 2 saura kwanaki ta fita iddarta. Bangaren dillaliya kuwa da ta dawo sai da ta zo har gida ta bawa Zara kuɗinta har da ƙarin 2,000 a sama, don kar su kai ta wajen 'yan sanda. Zara ta maida mata leshin da ta ɗauka ta ce ta fasa siya. Haka dillaliya duk ta biya su Shatu domin maganar ta wanye gaba ɗaya. Zara kuwa da kuɗin ta samu ta ƙara adanawa don biyan kuɗin ɗakinta in na hayar ya ƙare. Bayan wata 3. Wato Zara ta fita idda, duk da dai bai ɗaura mata idda ba saboda bai taɓa kusantar ta ba. Amma saboda ba kowa ya san da bai kusance ta ba, dole ne ta yi iddar domin a fidda shakku. Zuwa nan lokacin ta bunƙasa da sana'ar awara, kuma saura watanni 2 cikin na uku kuɗin hayar ɗakin su ya ƙare. Hakan ya sa ta soma haɗa kuɗi ko da na wata 6 ne ta ƙara badawa, tunda har yanzu baba bai waiwaye ta ba. Sannan ma Basiru bai sake zuwa gidan ba, saboda wanda gidan ke hannunsa ya zo ya same ta akan Basiru ya ce ya saki ɗakin. Sai ta ce ita za ta ci gaba da biya da zama har kuɗin su ya ƙare, sannan za ta ci gaba da biyan haya. Haka suka daidaita da dillalin ya tafi, ita kuma ta sanya a ranta za ta yi ƙoƙarin ci gaba da biyan kuɗin ɗakin. Ta san ko da kuɗin ta bai kai ba, mama da Aisha za su taimaka mata. A lokacin ta gama cire rai da Basiru akan ba zai maida ta ba, don haka ta yakice shi a ranta gaba ɗaya. Baba yana da labarin halin take ciki, amma gani yake har lokacin bata yi hankali ba. Hakan ya sa mama yin fushi bata sake masa maganar ba. Gashi ba su ankara ba har lokacin fita iddar ta yi ba su sani ba. Sai da Zara ta kira Aisha ta sanar mata da ta fita idda kafin ta sanar wa mama. Hakan ya yi matuƙar ɗaga hankalin mama har take sanar da baba akan sakacin da na wofintar da batun Zara. Gashi har ta fita idda ba su ankara ba. Shi ma abin ya shammace shi, bai so haka ba. Amma ce tunda haka ya faru to Zara ta kwaso kayanta ta dawo gida ta ci gaba da zama har miji ya fito mata. Duk da mama ta ji daɗin sakowarsa, amma kuma bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Tunda bai yi haka ba tuntuni sai yanzu. Haka ta wanko kafa ta zo ta samu Zara da batun komawa gidan. Zara ta dubi mama ido cike da hawaye ta ce, "Mama, ba wai ba zan koma ba ne, ni ina ganin zamana a nan ya fi min alkhairi saboda baba takura min zai yi in na koma. Sannan kin ga a nan ina sana'ata kuma alhamdulillah ya karɓe ni. Kuma ke ma da kanki kin ga na sauya, bana fita sai ƙwaƙƙwaran dalili saboda na samu almajirin da nake aika kasuwa. Ni kawai zan ci gaba da zama a nan ina biyan haya har nan da wani lokaci. In na tara kuɗi sosai sai na dawo nan." Zara da ƙyar na samu na shawo kansa ya haƙura. "Gwara ki bar sana'ar ki koma gida, can sai ki samu wani abin ki fara." "Mama, gaskiya ba zan koma ba, dan baba ba zai sakar min mara na fitsari ba. Ba lalle ya bar ni wata sana'a ba." "Kin dai kafe ko? To ai shikenan tunda kin zama mai taurin kai. Ko da yake baki yara ƙasa ba tunda baban naku shi ma shegen kafiya ce da shi. Sai dai zan baki nan da kwana 2 ki haɗa kayan ki dan wallahi sai kin koma gida. Ba za ki mai da ni mutuniyar banza ba. Ai sai malam ya yi min dariya saboda kin watsa ƙasa a ido. Zai ce har yanzu baki gyara halinki ba. In kika kafe ba za ki koma ba." "Amma mama walla." "Yi min shiru ki haɗa kaya na ce, ba na son jin wata magana. Komawa gida ya zama miki dole babu fashi." Mama tana gama faɗar haka ta miƙe rai a bace ta fice daga ɗakin ta wuce gida. Zara na zaune a kujera ranta a matuƙar dagule. Ta saba sosai da kama kuɗi yanzu. In ta koma gida ba lallai ta ci gaba da samun su ba. Ita zamanta nan ita kaɗai ya fi mata alkhairi. Basiru a gidan sa Hamza ya koma yana kwana a ɗakinsa da ke ƙofar gida. Babu wanda ya kula da haka dan sai dare yayi wajen 10 yake zuwa ya kwana. Duk wannan abin da ya faru ummansa ba ta da labari saboda lokacin da ya saki Zara ta tafi ƙauye biki, sai da ta ɗauki kusan wata a can kafin ta dawo. Da yake ta jima bata je ba shi yasa ta jima. Ko da ta dawo ta bawa Basiru kayan tsaraba ya kai wa Zara, dangin su daddawa, kukan miya da kuɓewa busasshe har da kifi busasshe. Ya amsa kamar abin arziki ya kyauta da su ga wata bayarabiya da shagon take kusa da nasa. Washe gari da ya je gidan har ce mata Zara ta ce har ce mata Zara ta ce ta go har ce mata ya Zara ta ce ta gode, sai ta zo yi mata bangajiya. Haka aka shafe kwanakin nan. Umma tana tambayar sa Zara ta jima bata zo ba ko lafiya? Basiru sai dai ya ce mata tafiya ta yi garin su ta je biki. Umma ta yi mata fatan dawowa lafiya. Ko da aka ɗauki kusan wata Umma ta tambaya ko ta dawo, ya ce ta dawo amma da yake yayarta ta haihu bata zauna ba. Haka ya dinga yi wa Umma ƙarairayi saboda baya so ta san ya saki Zara har sai idda ta fita balle ta ce sai ya maida ta. Sannan yana tsoro ta san abin da ya aikata na yadda ya auri Zara. Ya san tabbas sai ya sha faɗa shi yasa yake ta kauce-kauce har sai komai ya kwaranye kafin ya zauna ya bata labarin rabuwarsu. A hankali Umma ta soma fahimtar kamar da matsala a tsakaninsa da Zara. Hakan ya sa ta ƙudiri aniyar zuwa gidan ta tabbatar da abin da ke faruwa. Ita kuma Zara bata taɓa kawo ta je gidan Umman ba. A tunaninta ta san da Basiru ya sake ta. A tunaninta ta san da Basiru ya sake ta. Don haka babu amfanin zuwa wani gaishe ta. Tana ganin in har ta je kamar zawarcinsa take yi. Washe gari Zara ta soma haɗa kayanta da yake matan gidan sun daɗe da sanin aurenta ya mutu. Sai ta sanar da su za ta koma gidansu. Sun ji ba daɗi sosai. Da haka yasa suka shiga taya ta haɗa kayan. Suna tsaka da aiki suka ji sallama a tsakar gida. Maijida ce ta leƙa tana amsawa sai ta ga baƙuwar ta nufo ɗakin Zara. Suna gaisawa Umma ta ce, "Zara ko tana nan?" Maijida ta bata amsa da tana ciki sai ta matsa Umman ta shigo. Ta ga ɗaki a hargitse ta ce cikin murmushi, "Kwalima kuke yi ne halan?" Su Maijida suka ce i kafin suka fito suka ba su kuɗi. Zara kuma ta fito daga uwar ɗaka tana ganin Umma ta washe baki. Ta zo ta rusuna tana gaishe ta. Umma ta dube ta da kyau ta ce, "Zara, kwalima ce kike haka? Na ga kuna sanya kaya a buhu kuma." Zara ce mamakin tambayar da Umma ce mata sai ta kasa ce mata komai. Umma ta ce, "Tambayar ki nake kin yi shiru ko tashi za ku yi ne ban sani ba." "Umma, ina haɗa kayana ne zan koma gidanmu." "Gidanku kuma? Me ya faru tsakaninki da Basiru? Umma bai faɗa maki ba kenan?" "Eh, bai sanar da ni komai ba. Dan jiya da ya je gaishe ni na tambaye sa ke ya ce min kina lafiya har ma kina gaida ni.
Ni ma shirin da na ji kin yi baki zo ba ne sama da wata 3, shi yasa na zo na duba ki. Har tafiya ne na aiko miki da tsaraba, shi ma duk baki zo kin yi min ya gajiyar hanya ba. Shi yasa na ce dai bari na zo na ga ko lafiya, dan ina ta mamakin rashin zuwanki. Da haka na ce bari na zo, ko Basiran ban ce masa zan zo ba yau. Dan Zara ta fashe da kuka, hankalin Umma ya ƙara tashi. Ta shiga tambayar ta me ke faruwa. Zara kamar tana jira a tambaye ta, sai ta zauna ta zayyane wa Umma tun farkon haɗuwarta da Basiru da irin wulakancin da ta yi masa, sannan da neman da Hamza ya mata suka yaudare ta ta auri Basirin. Har kawo zuwa wajen 'yan sanda da suka yi da duk abin da ya faru, ta zayyane mata komai. Da zuwan Umma da ta ji da ta yi jiya, ta ce ta haɗa kaya ta koma gida. Salati da tafa hannu Umma ta shiga yi, gumi ya gama wanke mata fuska. Bata taba zaton Basiru zai aikata wannan cin zalin ba. Babu abin da ya kona mata rai sama da yadda ya auri Zara da yaudara har ya ɓoye mata sakinta da yayi. Ta yaya zai auri 'yar mutane a wulaƙance ko akwati babu? Lokacin ita kanta bata so yayi aure ba, saboda ta so a ce ya kammala ginin da ya fara a cikin gidansu, dan nan ne ya ce zai ajiye matarsa. Amma kwatsam ya zo da zancen auren. Ko a lokacin kawai ta amince masa ne akan yayi auren dan kar ya zo ya ɗauko mata magana in ta hana shi. Ashe mugunta ya shirya zai yi wa 'yar mutane. Da ta san da wannan abu, da tun farko bata bar shi yayi auren ba. Nan ta shiga bawa Zara haƙuri. Ta ce ki kwantar da hankalinki, wallahi Basiru ba shi ya ci, duk sai ya biya wannan muguntar da ya maki. Ban san da duk wannan muguntar da ya miki ba wallahi, amma zan yi maganin sa. Yanzu ki haɗa kayan ki koma gidanku, dan can can ɗin shine mutuncinki. Sai dai ina so ki sanar da ni, kina son ci gaba da zama da Basiru ko rabuwar ya fi maki?
Ta masu saurare.